Sannan suka hankaɗa mu jeji. Ni sun harbe ni ma da bullet ɗin roba. To Allah ya rufe asiri, bai zama mun matsala sosai ba a nan ɗina na, har yanzu nan ɗina da tauri haka. Sannan suka kai mu wani guri, suka cusa mu a gurin, muka kwana a nan. Da dare suka sake ɗaukar mu, muka sake ninkawa. Aƙalla mun yi tafiya ta kai ta kilomita 50 zuwa 60. Kidnapping dai a arewacin Najeriya ba wani bakon abu ne. Mu dai mun baro Kano 11 na dare, mun yi sallar isha'i da zummar za mu zo mu karɓi takardun 'yan takarkarmu, fom na 'yan takarkari 45. Allah da ikonsa mun shigo Kwanar Jere, muna fitowa mun yi Abuja hanyar Buwari, muka zo muka tarar da road block, sai ga kidnappers sama da mutum 16 sun zagaye motocinmu a motarmu. Daga baya muka fito, suka yi checking ɗin motocin, suka kwashe komai, sannan suka hankaɗa mu jeji. Ni sun harbe ni ma da bullet ɗin roba. To Allah ya rufe asiri, bai zama mun matsala sosai ba a nan ɗina na, har yanzu nan ɗina da tauri haka. Sannan suka kai mu wani guri, suka cusa mu a gurin, muka kwana a nan. Da dare suka sake ɗaukar mu, muka sake ninkawa. Aƙalla mun yi tafiya ta kai ta kilomita 50 zuwa 60. Sannan suka kai mu wani surƙuƙin yayi wanda ko maciji ne ya shiga gurin nan, wallahi tallahi ba zai iya fitowa a cikin gaggawa. Kwanan mu 5 a gurin nan, ba ruwa, ba sallah, ba abinci, sai dai su ebo mana wani ɗan ruwa kamar na kwata su bayar. To ni Allah da ikon sama ruwan kwatan ni an ɗaura hannaye na, an ɗaura ƙafofina, sun ɗaura fuskata. To shi marigayi Abba Anas, saboda yana da ciwon hauhawar jini da siga, kuma yana da nauyi haka fiye da ni, shi ba su ɗaure mara kafa ba, saboda kafarsa ta fashe ma gaba ɗaya a hanya, tunda duk ba takalmi muke tafiya. To bayan an yi wannan, muka zo aka kawo kuɗin fansa. Shi kuma daga baya suka samu labarin kan cewar su ma da za su kawo kuɗin fansar za a kama su in suka gama biyan kuɗin fansa. To suka gudu. Bayan sun gudu, to da daddare suka zo gurinmu. Muna da masu gadi guda uku can, kuma suna can suna wadaƙar kuɗi. Allah ya rufe asiri, suka haska gurin. Da Allah ya nufa Abba Anas na tashe shi, ya juya haka, mun ɗan yi tafiya kawai sai ya faɗi. Ya ce, "Wayyo, zuciyata za ta fashe, wayyo, za ta fashe." To da haka na rasa inda zan yi. Su ma guda biyun da muke tsaye da su da bindigogi suna tunanin za a raba kuɗi a can, bari su tafi. Ɗaya ya fita, ɗayan kuma na ɗan riƙe hannunsa haka kaɗan ya fizge ya tafi gurin kuɗi. Ni kuma ni ma da na ba da ba zan iya ɗaukar shi Abba Anas ba, dole ni ma in san inda dare mu. To wajen 12 ne na dare sannan nake tafiya a cikin jeji, ba san inda nake yi ba. Sai da na zo wata sarƙaƙƙiyar yayi, na jijiri, na ɗauka dirin mota ne, ashe ruwa ne. Da na kama rishen wata bishiya, ashe a bakin kogi ne. Kawai da na yi tsalle sai na faɗa ruwa. To Allah ya rufe asiri, ƙasan dutse ne, a kan dutsen na kwana a tsugunne. Sannan da na ga ja asuba ta ɗan yi kaɗan, sannan na ƙara ninkawa, na sa ƙafata a ciki, can ma a dutse ne, na tsallaka bakin gaba. Da na yi tsalle na faɗa bakin gaɓar kogi, sai hannuna ya kafe a taɓo, sai na juya ne acrobatic na fita, sai na shiga gonaki. Daga nan nake tafiya ba hanya, tafiya nake, tafiya nake, kayana duk a yanke suke gaba ɗaya. Kwana na 5 ko 6 ma ba sallah, ba ruwa, ba wanke ido, ba komai. Saboda haka ina tafiya, ina tafiya, sai na ga wani birji. Daga birjin ina tafiya ba takalmi, sai na ga wani tankin ruwa pipe ya fashe. Na tsugunna a nan, na ɗan wanke fuskata, na sha ruwan, sannan ne gaba. Ina yin gaba sai na ga wani ɗan ƙauye irin gida biyar nan, kawai sai na shiga ciki. Suka kalle ni, yaran gari suka mai da ni abin kallo, saboda sun ga halin da nake ciki. Na ce su ban ruwa, suka ce a'a, ga ɗan koko mai zafi in ɗan sha. Na sha lude biyu. Na ce daga nan zuwa bakin titi da nisa? Suka ce akwai nisa, zai kai wajen kilomita 40. To daga nan Allah ya taimake ni, suka ban babur, wani ya ɗauko ni a babur, yana tahowa da ni, muna tafiya, kawai sai na ga mun bullo ta Kwanar Jere. To dama kuma barayin sun ce mana motar mu tana police station ta Jere. To a nan ne ma nake tambayar su washe gari bayan ku, na ce, "Ah, to mun kwana da ku a nan, amma kuma kun ce motar mu tana police station, ya aka yi kuka san tana police station?" Sai ɗaya daga cikinsu ya ce mu, "Ai lokacin da kuka shigo Kwanan Jere, Ba ku ga wata mota ta sojoji akan kwanan shiga Jere ba? Na ce mun ga. Da kuka wuce, ba ku ga wata trailer ba akan kwana da direba a ciki da wuta? Muka ce mun ga. Da kuka yiwo gaba, ba ku ga wata mota ƙofar ta a buɗe ba? Muka ce mun ga. So ai daga lokacin da kuka shigo kwanan Jere, daga lokacin aka gaya mana ai ga kunan. Na ce to Allah sauke. Wannan daga baya Abba Anas ya rasu a nan. Na tafi police station din a haka, na ce shi DPO na Jere ya zo shi mu tafi rescue mission na nemowa waccan gawar. Ya ce su ba za su shiga jeji ba. Sai da muka je military base gurin sojoji, suka yi mobilizing din motocinsu. Da suka yi mobilizing, muka dawo police station. Da muka dawo police station, wani captain very gallant ya ce to DPO ya shirya a tafi rescue operation, a rescue mission. Ya ce su ba su iya koma cikin wannan jeji ba, amma kuma ga motar ma a cikin police station. So daga baya sai Air Marshal Bashir Mamman ya kawo rescue daga cikin Abuja da yaran da suka kai kuɗin suka gudu, saboda su nuna hanyar da suka ba su direction suka bi, don shi ne da easy way da za a samu gawar shi Abba Anas. Kuma da ni aka koma rescue operation. Da muka koma, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, suka ce wannan gurin suka bi. Muna bi, muna bi, da muka je wani guri aka ce musu ina suka faka mota? Suka ce a gaba. Ake gaba aka ga inda suka faka mota. To daga inda suka faka mota, a nan ne suka fara ɗaukar kuɗi a ka. Suka ce musu kuma su kai musu wani guri. To muna tafiya, muka ce ina ne? Suka ce ga inda suka fara ajiye kuɗi. Ni kuma Allah da ikonsa na yi recalling torchlight inda suka haska da daddare, suka kira wa'annan masu yi mana gadi din, sai direction din na ɗauka. Sai na ce to daga wannan gurin kuɗin, captain, nan ne meridian ɗinmu, nan ne direction ɗinmu. To da muka bi kuwa, muka ga wani jungle. Muna shiga jungle, sai muka ga wa'yansu mutum uku a area ɗin. Ashe irin masu aikin gonaki ne. To aka ce su tsaya, suka ki tsayawa. Shi general ya ce I shoot at sight. To sai suka tsaya, aka bar su suka yi kneel down. Da suka yi kneel down, muna yin gaba, sai na ce idan akwai taɓo a gurin, waterlog, to wannan jungle ɗin shi ne. Wani daga cikin sojoji, yana yin ko sergeant ne ko warrant officer ne, yana advancing, sai ya ce kafarsa ta shiga cikin wannan waterlog. Sai na ce to wannan ne direction. Muka yi ga cikin jejin nan, muna tafiya, muna tafiya, inda na bar shi marigayi Abba Anas Adamu, a nan muka tarar da shi. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice, a abin da aka yi mana.